الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka bayan gama sallar la'asar zuwa inda Allah ya sauƙaƙa gab da magariba, a inda muke gabatar da tafsiri a cikin wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina. Allah ya ƙara ma wannan gari namu kariya da walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya kare mu, ya kare dukkan al'ummar musulmi gaba ɗayan da duk suke, ya zannar da mu lafiya, ya zannar da jihar mu lafiya, ya zannar da arewacin ƙasar mu lafiya, ya zannar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kawo ɗauki ko ta ina a cikin wannan ƙasa tamu don ganin an samu zaman lafiya da walwala da tsaro cikakke, ta yadda dukkan al'umma za su ci gaba da gudanar da al'amuransu yadda ya kamata. Kuma muna roƙon Allah ya sa waɗannan zaɓuka da aka yi za a rantsar da waɗanda Allah ya ƙaddara su suka samu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa a yi su lafiya, a ƙare lafiya. Tashi hankula da ke aukuwa wurare daban-daban da kuma sace-sacen mutane da yake ta ƙara ƙaimi, musamman ɓangaren arewacin ƙasar nan irin su wajen Kaduna, Sokoto da Benue da wasu wurare daban-daban dai, da ma cikin Maiduguri. Duk da Maiduguri muna jin sojoji na ta ƙara himma suna fatattakar su yadda ya kamata. To muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ƙara wa jami'an tsaro duka masu ƙoƙari da 'yan sanda da sojoji da SS da sauran duk NDLEA masu da himma gwargwado da sauran jami'an tsaro masu ƙoƙari su ga cewa an samu zaman lafiya, waɗanda nauyin kare haƙƙin al'umma yake kansu. Muna roƙon Allah ya ba su nasara masu yi da gaske, wanda kuma bara gurbi daga cikinsu wanda ake haɗa kai da su ana cutar da al'umma, muna roƙon Allah ya maganin su baki ɗaya. Akwai bayan Allah da suke neman addu'o'i ga 'yan uwa musulmi. Farko akwai sojan nan da bai daɗe da gamawa ba, wanda na gaya maku cewa mahaifiyar shi ta same ni da ƙannansa, kuma babu shakka da ganinsu suna da buƙata ƙwarai da gaske, mabukata ne dama kusan irin abin nan ne a tallafa, mu samu wanda ke babba ya wuce ya je ya karatu don ya dawo ya ci gaba da tallafa ma gidan. To kuma ya nemi hutu ya taho gida, daga zannawa a kan wani abin nan benci ko bisa wata kujera, waɗanda sauran abokan aikin shi suke tare da shi aka neme shi aka rasa wanda ya ɗauke shi ko inda yake. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bayyanar da wannan bawan Allah inda duk yake, kuma Allah ya sa mashi mafita, kuma muna roƙon Allah ya sa bai faɗa hannun ɓata gari ba wanda za su cutar da shi. Ko ɗazu dai mahaifiyar shi ta ce idan an buga wayar shi da ana samu, amma yanzu kuma wayar ta zama switch off, ba su iya samunta. Muna roƙon Allah ya yi ma waɗannan bayan Allah wannan yanayi da suke ciki na rashin ɗan uwansu, Allah ka masu ɗoki, Allah ya bayyanar da shi. Akwai kuma Malam Awal Funtuwa wanda muke karatu da shi a nan, a shi ma yake bugo mana waya cewa inda suke aje motocinsu an samu 'yan ta'addan nan, barayi masu bi suna sata baturan mutane, sun sace masu baturori na mota har guda biyar har da tashi. To muna roƙon Allah ya tona masa asiri waɗannan barayi, Allah kuma ya bayyanar da ya tona asirinsu inda duk suka kai waɗannan batura. Allah ya sa a cafko su da waɗannan bayan Allah da sauran bayan Allah da suka cuta ma su samu ɗan sassabci. Don aka kama ɓarawo, aƙalla ka gane waye ma sace, kuma ko da baka ga kayan ba, kayan ka an ji an kama shi za ka ɗan ji sauƙi. Mun san yadda abubuwa suke da tsauri yanzu, mutane na ta kuɗin sayan abinci. To da an ɗan gurguta mutum irin wannan, sai ka ga ya daɗe bai sai abin da zai maida motar ba ma saboda halin yau da kullum. Balle ma ga masu ƙaramin ƙarfi ire-iren waɗannan. Muna roƙon Allah ya toni asirin waɗanda suka saci wannan baturori na wannan wurare da waɗannan bayan Allah ke aje motocinsu. Duk wani ɗan ta'adda ga al'umma ko ɗan ta'adda ga dukiyoyinsu, muna roƙon Allah ya tona mai asiri ya kare al'umma daga sharrinsa. Sannan ɗazu kun san an sanya kiran da muka yi kusan sau biyu, da farko-farko da kuma satellite wasu sun saki tun farkon da muka yi bayanin. Wasu gidajen talabijin ɗin masu karanta karatun sun saki, wasu kuma waɗanda sai bayan kwana 2 suke sanyawa, su kuma sun sanya. A nan ma gidajen rediyo da muke da su, su ma wasu sun saki karatun tun da wuri, wasu kuma sun ɗan jinkirta sai ɗan bayan lokacin da na magana ƙidaya da ne can baya. Ina jin za ku yi tunawa. To, kwamishina na ƙidaya ya ji maganar, ya bugo mani waya da kansa, ya sanar da ni cewa waccan information da aka bada na cewa a cikin form ɗin akwai maganar ka faɗi cewa ko kai ɗan Izala ne ko ɗan ɗarika ko ɗan Shi'a ko ma dai mene ne, sai ka faɗa ciki. Sannan kuma kai musulmi ne, ka faɗi cewa kai musulmi ne. Ma wanda suka tuturo wannan ta social media da wanda suka ɗan same ni, wasu ma suna nan ciki, cewa da Allah ya kamata ya magana kan abin. To, maganar da muka yi ta sa su ma sun yunƙuri kuma sun bayyana yadda zahirin abin yake. Gaskiyan magana dai babu ma magana addini kwata-kwata a cikin form ɗin, babu shi kwata-kwata babu. Kuma ɗazu ya ƙara tabbatar mana da cewa insha Allahu ɗan Katsina shi zai lissafa ɗan Katsina, ɗan Enugu ya lissafa ɗan Enugu, ɗan kowace local government shi zai lissafa ɗan wannan local government ɗin. Har nake ce mashi, to haka ne, wuraren da dama ke akwai na matsalar tsaro wanda wasu na jin tsoron su shiga, to in dai 'yan can za a sa su yi, an yi maganin wannan matsalar kuma kun yi hikima ciki. Kuma in haka ne, to ba za a cutar da mu ba kenan, tun da dai duk mu ne, abin da kenan shi za a tabbatas. To na ji daɗin bayanin da ya yi mana ƙwarai da gaske, kuma dama yana da kyau, shi yasa muke kiran. Idan aka ji wani abu, to yana da kyau a responding, ko positive ko negative, yana da kyau a responding. Idan inda mu information ɗin da ya zo mana ɗin yana buƙatar gyara, to sai mu gyara shi mu sanar da mutane. Idan kuma haka yake, in kuma a su suka yi gyaran, to alhamdulillah za mu ce to kiran da muka yi kuma an yi gyara kan kaza. Kun ga aƙalla ya yi amfani kenan. Kamar yadda can baya mun yi kira kan 'yan NEPA, mun sha yi, mun sha yi, mun sha yi, na gaya maku, kuma su ma su responding sun ce za a gyara. Amma muka ji cit dama tun lokacin na ce kuma mun ji cit gyaran bai kai ba, za mu sake magana. Ai haka na ce ko? To, amma dai daga jiya zuwa yau an ɗan samu ci gaba kaɗan.
Muna addu'a Allah ya sa a samu ci gaban da yawa. Fatan mu a ce an kwana biyu uku ba a ɗauke wuta ba, ko numfashi ba ta yi ba. To sannan sai mu riƙa mu fara expecting ai sati guda ba a ɗauke ba, sai mu fara expecting ai wata guda ba a ɗauke ba, sai mu ta yi shekara. A ce yau ana wani ya anniversary cewa tun da aka kunna ta ba a taɓa ɗaukewa ba, shekara guda cir. To muna fatan mu ga wannan a Najeriya. Wannan mai sauƙi ne, dan dai kawai handama da babake da ta yawa, amma mai sauƙi ne jama'a. Idan ma wanda ke wasu na shekara 20, wasu na 30 ba unshakable abin nan, shekara 30 ko ka ji ta girgiza ba ka ji ba. Shi yasa yawanci mutanenmu da sun sauka Saudiya sai ka gana ta ruguguwa, bara yi maza a sa caji kayan su ɗauke. Ce to ai ba Najeriya ba ce, can haka je ka dawo kullum hashi ba ta kai cajin ƙasar da ka ga dama, ka sa sadda ka ga dama, kuma ƙarhinta yana nan yadda yake, ba ragewa yake ba, yana nan yadda yake. To muna fatan Allah ya sa Najeriya mu garar da muka kai wancan yanayin, da mu ta addu'a, mu ta kuma ƙoƙarin gyara. Insha Allahu wata rana za a waye gari ko da mu ba mu gani ba, jikokinmu sai su gani da 'ya'yayenmu. Amma dai muna fatan hakan, ko muna sa gina foundation na yadda na baya za su samu sauƙi, tunda mun zo lokacin da baka magana ɗauke wuta a Najeriya sai a daɗe baka ji an ce an ɗauke wuta ba. Sadda ta fara samuwa mun san haka ne, kullum ka ji a wuta ko da yaushe. Sai daga baya ne aka ɗan riƙa samun ɗaukewa, amma ba irin na rashin hankali ba irin na yanzu. Na yanzu akwai rashin hankali ciki ɗauke wutai, Allah ya sauke. To wannan magana kidaya ɗin dai a kusan kun ji albishir ɗin da ya fito daga bakin mai ita. Muna fatan Allah ya sa a yi ƙidayar lafiya a ƙare lafiya. Sannan akwai Malam Idris Funtuwa, wanda yana da ƙoƙarin bin karatuttukan mu tun da ya aiki nan har ma bayan ya koma can. Kullum yana bibiyar karatukan mu ta ko'ina, satellite, gidajen rediyo, social media, ko da yaushe yana tare da mu. Muna yi masa addu'a Allah ya biya masa bukatocinsa. Kuma akwai ɗansa da ke karatun medicine, ya ɗan samu carry over, to amma an ba shi dama na ya zanna ya gyara. Muna yi masa addu'a shi ma wannan ɗan nasa Allah ya ba shi nasara, kuma Allah ya sa ya ci wannan jarabawa da ke gaba. Mun yi maganar abin nan inverter a cikin masallacin nan wanda muke nema don a rage cace kuɗin mai. Kun san da yadda wahalar mai take a halin yanzu a Najeriya da sayan balle babban masallaci irin wannan. Akwai wasu bayan Allah tun lokacin da muke magana da suke taimakawa. Ƙara karanto mani lambar nan, na manta da zo. Ga lambar ita account ɗin nan, yawa, 00 22 32 31 21 22. To 00 22 32 31 22. To shine account ɗin masallaci, Union Bank ne. Allah ya sa a dace. Wani bawan Allah mai suna Sharif Isa Adam ya sanya 10,000 da zo ciyaman ya gwada mani cikin taimakon da ake badawa na sayan shi panel ɗin na wanda za a samu inverter a riƙa samu batirin lasting. Sannan akwai family ɗin shi su ma cikin taimakon marayu da ake nema, su ma sun sanya 10,000. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kwamitin itikafi, suna ta ƙoƙari na tsaftace masallaci da gyarawa da kula da wurare. Muna yi musu addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara taimaka masu. Sannan akwai kwamitin abokan amana wanda ke Abuja, Wanda duk shekara suna tallafawa ga bayan Allah wanda ke zuwa nan wurin, suna ba da tallafi da ake ciyar da mutane abinci musamman lokacin itikafi. Muna masa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ciyaman ya gaya mani sun ba da wannan taimako da suke badawa, kuma dama ya zo daidai lokacin da kuma itikafi gobe za su shigo insha Allah. Na san galibi to za a ci gaba da yin wannan abin da ake masu. Allah ya sa a dace. Sannan akwai wani bawan Allah mai suna Saminu daga Batsari, wanda shi ma ma'abucin bin karatukanmu ne ko da yaushe. Shi ma ya turo mana test cewa ya yi haɗari ya samu karaya har huɗu. So yana neman addu'a ga 'yan uwa musulmi da shi da masu irin waɗannan ciwukan. Allah ya warkar da su, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. So muna roƙon Allah ya warkar da waɗannan bayan Allah kuma Allah ya ba su lafiya. Shi wannan Saminu Batsarin da ya samu wannan kare, Allah madaukin sarki ya ba shi lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya kawo cold room wanda ake sanya, kuma ya kawo ruwa, ya kawo babban firish na wanda ake sanyaya ruwan da shi. Shi ma mune masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Babu shakka akwai buƙatar ire-iren waɗannan abubuwan yanzu, domin an ga dai zafin da ake ciki, bayan Allah ya sun kai azumi suna buƙatar ɗan ruwan sanyin da za su sha, to kuma ya kawo ruwan, kuma sannan ya kawo abin sanyaya ruwan. Babu shakka wannan ya kwashi lada ba ƙarama ba. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya yawaita mana ire-iren shi. Muna ƙara kira ga kowa da kowa ga ire-iren wannan taimakon a zage damce a tayi a ko'ina a wurare masallatai da unguwanni don samun lada wurin Allah madaukin sarki. In ba a manta ba dai muna nan cikin suratul Baqara, ko mun tsaya kan aya ta 172 jiya. Yau da izinin Allah za mu tashi kan ta 173. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Na'am. Walamma kanat alhalalatu kathira, yayin da ya zama abubuwa na halal suna da ɗimbin yawa, la yumkinu hasruha illa bi mushaqqatin, ba ya iya ka lissahe su sai ka wahala abubuwan halal. An gane? A ce kaji halal ne, zabbi halal ne, talotalo haram ne, tai aiki ne ko? Shan ruwan sanyi halal ne, shan soɓo halal ne, shan zuma halal ne, ko? Kai ta yi kana iya lissafa su? Shan hura halal ne, ga sunan kai ta wahala. An fahimta? To zakara anwa al-muharramat liqillatiha, sai Allah madaukin sarki ya gaya mana nau'i nau'i na abubuwan da ya haramta saboda yan kaɗan ne. Tarkul majalil aqali fi ma'rifatil halal, sai ya ban ma hankali ka gano duk abin da ba a ce ma haram ba ne to halal ne kawai. An gane? Su haram ba sai an, halal ba sai an gaya ma ba. In dai ka ji haram ɗin to shi halal ba wani abu, sananne ne. An fahimta? Yawa gane. Akwai wata baiwa Allah mahaifiyar Abdulaziz nan da muke karatu da shi, wadda ran nan mun sa ta cikin addu'a, tana da ya ƙara buƙatar addu'a kan yanayin ciwon da take tare da shi. Muna yi mata addu'a Allah ya warkar da ita kuma ya ba ta lafiya, ya mata maganin dukkan wasu cututtuka ko sihiri ko shaidanu ko wanda yake da ɓangaren asibiti, duka Allah ya warkar da ita da saura masu fama da matsaloli daban-daban.
Muna roƙon Allah ya warkar da su, ya ba su lafiya. To shine Allah maɗaukin sarki sai ya ce innama harrama alaikumul maitata. Kawai abin da Allah ya haramta muku shine matacce. Ashe da aka ce maitata nan akalaha, an haramta muku cin matacce. In dabba ta mutu ba a ci, duk yadda kake santa. An fahimta? Amma za ka ga yanzu akwai wasu ɓata gari rundawa. To yau karatun ya haɗuwa ga rundawa. Ɓata gari rundawa wa'anda sai dabba ta mutu cikin dare sai su yanke ta, sai su ɗauko ta cikin akori kura ko amalanke a turo, sai a je a kai ta ira kasuwa ne, a kai ta a heɗe, a saida mutane yadda ake saida musu wadda bata mutu ba. Wannan haramun ne, cuta ce, zalunci ne, kuma kun ciyar da mutane mushe, kun ciyar da su ƙazanta. An fahimta? Kuma Allah sai ya kama ku don kusan wannan. An fahimta ko? To suna wannan. Ko kuma sai mutum dabba shi ta yi musai, sai ya gagirga mata wuƙa kamar ya yanka, sai ya kirawo lundawan, sai shi saida musu. Wa kaji har gishiri ake iya hawa ga wayan dan jini ya zo, sai ka gane jini. Ai yanzu ma mutane ko an ga jinin ko ba gani ba, a dai ga yankan, ai sai ta za a yi. To yin wannan haramun ne jama'a, haram ne. An gane? Ka zo ka saida masu da sunan yankewa kai, alhali kai ka san ƙarya kake musaite ka yanke, sai bayan ta mutu ka yanke. Ai ana kula ba? To ai abin ne yanzu ba kamar da ba. Da ai kaga akwai duba gari masu kula da tsaftar nama ma, sannan ana yan discipline din na da gaske. An gane? Amma yanzu ai labari ne ko? Sai ka ga nama ƙuda ya hi 500 yana bibiya ya tsokar da ta wuce ta naira 200 ba ko 300. Rundunar ƙuda guda ba ruwan wani da ita, kuma ba a tsaftacewa. Duk sanda aka zo yanka ma sai an yi haka, an yi haka, an buge, an kore. Da an je kuma game da mata wadda take ƙazama sai ta afka shi tukunya haka nan. In ma walaula fadlillahi alaina wa rahmatuhu ma, in baccin farda Allah da rahamarsa, ai da mun ɗanɗana da an ta cin abubuwa waɗanda bai kamata a ci ba. To amma dai taimakon Allah ya sa a cutaswar da sauƙi, musamman ma saboda wuta da ke ƙonawa. Allah ya kyauta, amma dai kula tana da kyau a kula. Sannan kuma abu na biyu, don Allah wanda duk ya san dabba shi ta mutu, kada ya kama mutane sai da masu ita a matsayin mai rai, ya yanka ya kawo ya saida. Shi kuma wanda duk ya sau dabba ta mutu barinje, to kada yanka mutane ita ya saida masu ita a matsayin matatta. In yi haka Allah ba zai taɓa sa albarka ga kasuwanci shi ba, ba zai taɓa samun yadda yake so ba. Wannan shi ne. Allah ya kyauta. To Allah ya haramta mana cin matacce. Kun ga a can baya wato akwai gayu wanda har yanzu ma suna nan, ƙaruwa ma suka yi, ba ragewa suka yi ba. Su duk inda suka ga mushe to za a tai da shi a gyatta, ba su bari. A rai da gaske, da an yaddo mushe sai su canye shi, da an yaddo mushe sai su canye shi. Lokacin da muke kiwo nan, idan ta mutu aka ɗauka za a yadda, sun gamu da yaro ya je yaddawa, kai na za ka da wannan kaza? Ya ce yaddawa za a yi, za a je a yi rami a ce kai da Allah kawo nan. Ya ce ai matatta ce. Su ce wurin ku take matatta, mu nan wurin lahiya lau take, ba muna gani. Sai su amshe su da ita. Allah ya kyauta. Akwai wasu ma masu zuwa sayan kwai waɗanda ba musulmi ba, su ma da sun zo suka iske an hiddo waɗanda suka mutu sabbin mutuwa, sun ce ma oga, It died now now? Ce musu yes. Ce okay, bring it. Me suke jira? Yanzu nan ta mutu, a ce masu yanzu ta mutu. Na ce babu ita. A su dama ita su ne. Duk su ne, ba su da matsala da su. Allah ya kyauta. Amma mu musulmi an haramta mana cin musai saboda bala'i da ke ciki da cuta. Da zaran ba a yankan ba, to akwai wata cuta da take haihuwa ga nama. So shi jinin in ya ta koma cikin nama, in ka ci sai ka kamu da cutai. Allah ya kyauta. To sai Allah ya ce an haramta muku mataccen abu. Idar kalamun fihi, don ana magana ne akan wannan. Wa kaza ma ba'daha, haka nan duk abin da ya biyo bayan almaita, matacce, to shi ma haram ne. Wa hiya ma lam yuzakka shar'an, duk abin da ba a yanka shi ba, yuzakka ne zaka ce, ba yuzakki ba. In ka ce yuzakki ya koma na zakka, in kuma na yanka sai ya ce yuzakka. Duk abin da ba a yanka shi ba ga shari'a, a ga shi wancan kuma, wancan zayun, wannan kuma zalun. Shi na zakka na yanka, azzakat, shi zalun ne, wancan kuma zayun ce, zaira, wannan kuma zal ne. Bawul haka bi habi sunna, sannan aran wato riskar da wannan ga sunna, aka ce ma'ubi ne min hayyin, duk abin da aka ciro daga mai rai shi ma bai halitta ci ba. Kamar misali ka samu ƙafa akwai ka yanko, to wannan ƙafa akwai ba a ci in dai mai rai ce. Amma an riga an yanke akuya, ka datso ƙafa guda sai ka ci abinka. Amma akuya da ranta ka yanko ƙawai ka fara gyarawa kafin ka yanka ta gobe, wannan ka zama azalimi, macuci sunanka kawai, bai halitta kai haka ba. An fahimta? Ba a yin haka nan. Hadisi ya zo ingantacce wanda Abu Dawuda ya hiddo shi da lamba ta 2860. Turmudi ya rubuto shi da lamba ta 1480, kuma Turmudi ya inganta shi da shi da Hakim. Lafazin hadisin shine faɗa annabi tsaya da abinci Allah da yake cewa ma qutiya min hayyin fa huwa maita, duk abin da aka ciro daga dabba mai rai, wannan abin matacce ne, baya halitta ka ci shi. An fahimta? In dai daga mai rai aka yanko shi, to bai halitta ka ci ba. To hadisin yadda yake tabbas kan shi annahu min hadisi Ibn Umar, hadisin dan Umar ne, Allah ya kara masa yadda. Hadisi ne ko mawqufun alai, an wakabce shi ga magana shi dan Umar din sahabi ne na annabi mai tsira da abinci Allah, dan haka hadisin mawqufi ne. Sannan akwai hadisi ingantacce wanda Ibn Majah ya hiddo shi, Hakim ma ya hiddo shi, hadisin Abdullahi bin Umar dai, Allah ya kara masa yadda. Albani ya inganta hadisin. To kun ga kenan wato ya nuna cewa duk abin da aka ciro daga jikin dabba tana da rai, to wannan abin bai halitta a ci shi, sai in an yanka dabba sannan ake ci. An fahimta? Ko kuma a samu wani haɗari sai dabban mutum ta faɗi ta kare cinya, sai cinyar ta fita daga jikinta. To ba ka ɗauka wannan cinyar ka gasa ko ka je ka kai ta a gyara. An fahimta? Eh, amma ita dabbar in aka yanka ta, in aka iske ita da rai aka yanka ta, ta hidda jini wurin yankan, to sai a ci ta dabbai, amma ban da waccan kawai da ita tun jiya ta cire ko tun ɗazu ta cire, ita wannan sai a yadda, saboda an riga an cire ta daga abu mai rai. An gane karatun ko? Yawwa. So kun ga wannan kenan. Shi yasa nan aka ce sunna ta bayyanar da duk abin da aka ciro shi daga jikin dabba, dabban na da rai, bai halitta ci. Sannan daga cikin abin da aka haramta mana matacce, kuma dai an togace ban da kifi da fara. Kifi da fari su halal ne, saboda shi ma hadisin can wanda Ibn Majah ya hiddo shi, Da kuma Hakim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, hadisin kuma Albani ya inganta shi, wanda Annabi mai tsira da aminci Allah yake cewa wahillan lana maitatani wa damani. Can cikin ruwaya da mai Bulugul Marami ya kawo sai ya ce ammal maitatani faljaradu wal hut wa amma damani falkabadu wa tuhal. Ita kuma wannan ruwaya ta nan wanda Ibn Majah ya ruwaito da Hakim, shi kuma sai ya ce uhillal lana maitatani wa damani, sai kawai ce as-samaku wal jaradu wal kabdu wat tuhal. Kaga bai ce amma kaza wa kaza ba, bambancin kawai kenan. An haramta maka, an halitta maka ci kifi. Shi kifi ba sai kayanka ba, ka san shari'a wato musulunci ba abin da ya kai shi adalci. Yanzu an ce sai kayanka kifi ka ci, to yankan shi aiki ne, ko ba haka ba? A ce kamo shi ta ina za ka yanka makogwara. Kuma yanzu kamar irin kifayen na yan ƙanana ramfai, yanzu ka ce duk sai kayanka suka ci, guda nawa za ka yanka? Kamar fara, kun san fara daɗi gare ta ko? Eh, fara ta yi nama ga wanda bai samu naman ba ko? Eh, amma dai ka samu naman ya kaka ala Shaibu, fara a ce ta fi nama. In dai ba nama sai a ci fara fakat, ko kuma sha'awa ta kama kana sha'awa fara, a yi mata suya mai kyau, a samu tashi da ɗan magi a watsa mata, kaga sai kai ta tamna ko? To Allah za a dace. Akwai wani yaƙi da aka tafi, har aka je aka dawo babu abincin da za a ci, sai dai fara suka yi ta ci bisa hanya. An fahimta? Fara suka yi ta ci. Don haka fara babu matsala jama'a, ba ka abin mu mata su kaɗai. In kana buƙatar a gyara ma kai ma kaɗan kaɗan kimtsa, babu laifi. To su da fari, tunda ma ba ya hadisi ma ya zo da ita cewa an halitta ma ko da kifi, Bahaushe ya ce dama me yake mai kirari? Musulmin nama. To ne kahirin? Ai rikici ne na Bahaushe, ai ba kahirin ko? Eh, na sauran namomi ai su ma musulman ne. Yawwa, banda su alhanzar da sauransu. Lahmal khinziri, an haramta mamu cin nama alhanzir. Khussan lahma ko khussan lahamu li'annahu mu'zamul maqsud. Na an ce lahamul khinzir, ba ce juldul khinziri ba ko wani abu. Domin in aka ce an haramta ma nama, to ai hahuwatan ma kake amfani da ita. An gane? Kan da kafan ma kake amfani da su, duka haram ne. Wa gairuhu taba'un lahu, saura ɓangaren jikin duk haram ne. So shi gaba ɗaya alhanzir gaba ɗayan shi haram ne, ba amfani da birnin nashi. Malamai sun ce banda kawai kashi ne, idan ya kashi in zai iya zama taki, to sun ce ka iya sawa ga gona, wannan ba matsala kashin, amma rangwame. An fahimta? Eh, dan take shi ba wata matsala, amma dai shi in particular haramun ne. Amma kun ga saboda wannan abin da aka musulunci da ya haramta shi, su ƙasashen Turai sai suka ba shi wata daraja saboda man da ke garai. Akwai ma'aikatu, kamfuna manya wanda aikinsu kawai su kiwon alhanzir, su cire ga inda alhanzir da zai je a sa shi cikin wani wuri, da an je ga yadda za a kashe shi, don ba yanka suke ba. In ya kashe sai a fidda fatar daban, ita ce za ga ana yin takalma da wasu abubuwa da jikkuna. Kan da kafai ga wasu abubuwa da ake da shi, ga yadda za a zara tsokai ƙashin, ga wasu abubuwa da ake da su. Ana abinciccika iri-iri na wasu dabbobin ta wannan ƙashin na alhanzir ne da sauransu. Sannan kicin kuma ana amfani da shi wajen abubuwa da yawa, shi kicin alhanzir, saboda mai gare. An fahimta ko? To musulunci ya haramta shi saboda akwai cututtuka da yawa tare da shi alhanzir ɗin, shi yasa musulunci ya haramta shi. In mun samu lokaci za mu diba cikin mutawwalat da tafsirai Don mu ɗan tabo a irin wannan ne. Waddama, sannan jini almasfuha, kamar fi ayatul an'ami, waddama almasfuhi. An haramta maku jini mabi wuƙa, ma'ana jinin da aka yanka dabba mai biyo wuƙai haram ne. To kenan ko ma ba mai biyan wuƙar ba, in dai jini ne da ya kwararo, shi ma ya zama haramun, ba a ce shi, ba a cin jini. Ba kamar yadda yanzu ake wata dubara ba, sai a tattara jini wuri guda, sai a daskarar da shi ya zama kamar anta, sai a dafa shi mutane su riƙa ci. Wasu na yin wannan yanzu, to bai halitta ba, haramun ne. Wala hamal wa ma uhilla bihi li ghairillah, duk wanda aka daga murya wajen yankan shi da wani sunan wani Allah ba a ci. Aizu biha lasmi ghairihi, aka yanka shi da sunan wani Allah. Wal ihlal rafa'u sauti, wato abin da ake ce ma ihlal, ihlal shine daga sauti wajen yanka abu. Kama a ce an yanka dan doguwa ko dan malam Alhaji ko dan sarkin rafi ko dan sauran wani dabkaya ilu, a ce ajib dabkaya ilu ko bututan ata, suna aljanu ne. An gane? Eh, Allah ya kyauta. To yanzu aka yanka ka kira suna ne, rafa sauti. Wa kanu yarfa'unahu inda zabai la alihatihim, so idan za su yanka ma goma kansu sai su hidu sunan wannan gunkin. To idan mutum ya wannan ba a ci, kamar ya ce bismillata ko bismil Uzza ko bismil manat sai yanka, duk ba a ci. Manaddarra, amma waɗance abubuwan da aka ce kakkaci idan lalura ta jaka, kamar mushe, alja'altu daruratu ila akali shay'in mimma dhukira, lalura sai ta jaka kaci daga cikin abin da aka ambata, fa akalahu, mutum ya ci, gaira bagi, in dai shi ba ɗan ta'adda ba ne ba, bagi ɗan ta'adda kenan, an gane, ɗan tawaye wanda hukuncin shi a halbe, an gane, bagi ɗan ta'adda, ɗan tawaye wanda ya ƙaurace ma hukuma ta musulunci, waɗannan ba a barinsu. An fahimta? Kamar bandit yanzu, bandit ko da zai mutu bai halitta ya ci mushe ba, in ya ce ya ci haram. Bandit, bandit dai aka ce nan. Ka gani, gaira bagin kharija al musulmi, wanda ya hita daga tsari da musulunci, to shi wannan ya ci, wato baya ba, in ya ci ya ci haram. Nusiba alal hal da kace gaira, wa sahibu damiru min fi'il mahzufin taqdiruhu fa akala. Akala shine fi'ilin mahzufi ne. Wannan dura gaira bagin wala adin fa akala. An gane ko? Yawwa. Iz huwa qaidun fil akali, dan qayyade ya kan cin ne ko? An haramta muku cin. To ka gani, wala adin, banda dan ta'adda, wancan bagi dan tawaye, wannan kuma dan ta'adda shine kamar bandit kenan. An fahimta wanda na hidi yanzu ko? Ai muta'addin al muslimina, wanda ke ta'adda ga mutane bi kadai da riƙe, kamar arm robber, arm robber. Shi wannan idan ya je hito robberin bai halitta ya ci mushe ba, ko mutuwa zai yi, sai dai ya jira ya mace haka nan ya iske Allah kuma ya azabtar da shi, amma bai halitta ya ci mushe. Haka na abiƙin, gudajjen bawa, bawan da ya gudu ya ban shi, shi ma wannan in ya ga mushe bai ci, sai dai ya bari ya mutu haka nan. Haka na aqun liwalidaihi, wanda ya ma iyayensa ya gudu ya bar iyayensa, irin masu gudun gida ɗin nan, shi ma in zai mutu da yunwa sai dai ya mutu da yunwa, bai halitta ya ci mushe ba, haram ne. To haka ce fala isma alai, in dai mutum ba ɗan ta'adda ba ne ba, ko kuma bagi ne, ɗan tawaye ne, to duka waɗannan fala isma alai, babu lahi gare shi, ya iya ci fiya kalihi ga cin wannan. Ma'ana yana iya cin mushe in ya buƙaci cin, ma'ana ya kai ga in bai ci ba zai mutu. An gane abin da ake nihi ko? Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ga masoyansa ko mai rahama ne ga dukkan Waɗanda suka bi abin da ya ce bi ahli da'ati haisu wasa'a lahum fi dhalika, yadda Allah ya yalwata wa mutane ga abubuwan da ya kamata su tsare, ga abubuwan da ya kamata kuma su yi. Wa kharajal bagi wal adi na wurin, amma sai aka yadda ɗan tawaye ɗan ta'adda, wayal haqu bihi ma kullu asin bi safarihi, to kuma an riskar da duk wani mai tahiya wajen saban Allah, ma'ana duk wanda zai tahiyar shi akwai saban Allah ciki, kamar wanda zai tayi dambe ko kallon dambe, shi ma ba yadda ya yi ƙasar ba ko ba yadda ya ci mushe ba. An gane? Wanda zai tayi ƙwallo ko kallon ƙwallo daga nan za ka Legas buga leda ko kallon leda, an gane? Wannan ba ka yin ƙasaru, za ka yi ta cika sallah haka dawo. Kuma in yunwa ta kama ka cikin daji ba ka cin mushe, sai dai ka jira lahiyayyen abinci ka ci, tunda babu ta Allah za ka ba, ƙwallo za ka ta yi kallo. Amma banda kyamaraman ku kenan da aka tura aka ce ya ta yana ƙarƙashin wani gidan talabijin ko ƙarƙashin information ko wani wuri, da direba da aiki shi tuka mota yan gwallo, yana ta suna ta rarraka ihu, shi kuma yana subhanallahi walhamdulillahi, a ya biye masu suna ihu. An gane? Shi sai ta subhanallahi alhamdulillah, shi sana'a shi ce da yake Allah ya sa a sauka lahiya. An fahimta? Yawwa. To shi wannan in aka je yunwa ta kama su, su waɗancan wanda za su su rungumi ɓannai su yi abin da ba shi aka ce su shari'a ba ta yadda ba, su ba su yin ƙasar ko ba su cin mushe illa lura ta kama. Amma shi matahin da zai taya kai su, tun da shi ga sana'a shi yake, shi shari'a ta ba shi dama, shi direba shi ya ci in ta kama kuma ya ƙasarun shi ba tare da ya laihi ba, saboda shi bisa ga sana'a shi yake. An gane abin da nake ne? Kamar mutum na aiki History and Culture Bureau, History and Culture Bureau, kaga za a riƙa ana iya hana shi da wata runduna ta 'yan rawa ko inda suke cewa za su kai mu in ba mu ba wa'azi ba, mu ba zahi wurin wa'azi. Allah ya sauke. To ka gani, a idan aka haɗa ka da wata runduna ta 'yan rawa aka ce ka tai ka raka wasu 'yan rawa daga nan zuwa Kano, daga Katsina misali zuwa Kano, ko kuma daga nan zuwa Lagos, aka haɗa ka da wasu 'yan mata aka ce ka kai su za a je a cashe can da makaɗa da komi, aka baka allowances ɗinka da nasu, ƙila kai ne shugabansu can, kai ne officer in charge. Shikenan sai ka tai suna tahiya suna ta rabga kiɗi da rawa, kai kuma kana la haula wala quwwata illa billahi hakko kai. An fahimta? Kai illa lura ta kama ko aka tsaya za ka yi kasaru, amma su ba su, saboda su tahiyar su ba ta shari'a ba ce ba, ba shari'a za su ba, kai kau bisa ga sana'a ka kake. An gane? To now trade fire lahiya lau. A wannan sai ka ta yi ta kasarunka, kuma in lalurar cin mushe ta kama bisa hanya, ba wani abu sai mushen sai a ci. Kasuwar duniya da ake yi ko da Hausa, wannan lafiya lau. Da inda mutum za aka kai shi sai ya je sai ya yi abin shi, ba haramta mai ba, babu matsala wannan, la gubara fe. An gane ko? Yawwa. Sai ya ce ka gani, kullu asin bi safarihi kal aqi al walad al fari min abihi aw min ahadihima al abiqi wal abd al haribu min sayyidihi, da wanda ya gudu ya bar mai shi, duka waɗannan ba su yin kasaru, ba su kuma cin mushe. Fala yahillu lahum aklu shay'in min zalika, bai halitta su ci wani abu daga cikin wannan, malam ya tubo, in dai ba su tuba ba. Wa alaihi Malik, Imam Malik kan wannan ya tafi. Shi sa don kadi bi littafin Malikiya irin su risala, ar-risala da sharhi risala as-samaru dani da sharhin ta al-khashiyatul Adawi da makamancin waɗannan, duk zaka ga kan wannan suka tafi. An gane ko? Da su Mukhtasar Khalil da su Askari, Rishadu Salik, duka duk zaka ga kan da irin wannan, su Misbahu Salik da sharhinsa, Dukkan wannan zaka ga sun tafi. Don Malik, Imam Malik kan wannan ya tafi, bayanin da muka yi yanzu. Wa yajuzu aidan indahu lil mutari an yakula maita ashba wa yatazawwad. Ga Imam Malik, wanda yake mabukaci, ya shiga cikin yanayi na kunci, ya halitta gare shi ya ci mataccen abu kuma ya guzuri ma ya iba. Wa idza stagana anha tarahaha, idan ya wadatu da wannan to ya je hos kai ci gaba da ci. Mana yana cikin tahiya sai iska dabba mai rai ko ya iska ga nama lafiyayye, to wannan kawai sai ya je da wannan da yawa guzuri, kada ya ci gaba da cin shi. Allah maɗauki sarki ya umarce mu da mu ci daga cikin daɗaɗan abubuwan da ya halitta gare mu, kuma ya hana mu kada mu ci abubuwan da suke haramun ne gare mu. Kun ga daga cikin abubuwan da aka haramta ana cewa naman, amma kuma ba naman kawai ne aka haramta ba, wato har da kice da kuma duk nau'in abubuwa da aka haramta mutum ya amfani da su. Sannan kuma an halitta mana kifi da fara da nono da kwai na abubuwan da aka halitta a ci. An gane ko? Yawwa, ka iya cin kwai wanda aka halitta ma cin naman shi, wanda kuma aka ce makaruhi ne ce shi, to cin kwai shi ma makaruhi ne, kamar yadda mai Izziya ya bayyana. An fahimta? Yawwa. To an ce kada mutum ya ci matacce saboda abubuwan da ke afkuwa na ɓanna ga naman shi mataccen. Galibi akwai ɓanna, akwai ƙazanta, akwai cututtuka. Wata dabban ma wata cuta ce ta kashe ta. To idan ka kuskura ka ci naman, za ka kamu da cuta automatically. Shi sa kuka can baya jami'ai suka yi tsaye, idan aka samu mura tsuntsaye sai a kashe tsuntsayen, sai a je a turbuɗe su ba a ci. An gane ko? Da sauran cututtuka waɗanda in sun taɓa, kamar wannan monkey pox ake ce mai da sauransu, duk wanda aka ya kamu da irin wannan sai a kashe dabbobin. Da sauran ne duk wata cuta da take da alaƙa da dabba tana kashe mutane, kuma idan dabba ta kamu da shi ta mutu, to bai halitta ka ci ba. Wannan kenan. Sannan an haramta mana shan jini ko cin jini, ko da kawo shi naman na wannan jinin wato halal ne nama, an haramta cin jini. Sannan cin alhanzir, domin shi la'annahu darun, mai cutaswa ne, musamman ma lokacin zafi, asna'ul har. Idan ana zafi ka kuskura kana cin nama alhanzir, to zai tattoshe maka hanyoyin da jini zai riƙa gudana, sai ka samu boran jini ga jikinka. Mutum zai iya kamuwa ya ta haɓo, kuma zai iya kamuwa da ciwon hawan jini mai tsanani mai wuyan magani. Li'annal nufus at-tayyiba tabahu, don rayuka na ƙwarai ba za su ci alhanzir ba. Li'annahu haywanun qadrun, domin shi dabba ce wadda take cikin kazanta. La yakulu galiban illa min qazurat wa najasat, kuma shi galibin abincin shi kazanta ne da abubuwa masu cutaswa. Shi yasa ma aka ce idan kana kashi, in kai daɗe baka gama ba, sai ya zo sai ya sa kai sai ingije ka, ka ƙi ba shi wuri, don jira yake ka gama ya canye. Don ka ɓata lokaci baka tashi da wuri ba, sai ya sa kai sai ture ka ya lashe kashin. To kaga kuma shi yasa zaka ga wato musulunci ba abin da ya kai shi tsafta jama'a. Su arna sai su riga ganin bari su ci dan su yi izgili su nuna abin nan. To dan ka ci kashi sai mi, sai mi dan ka ci kashi, ai jaki sunanka, ko ba haka ba? Shi yasa zaka ga musulmi yana kamshi jikinsa, amma wanda ba musulmi ba zaka je yana wani irin wari saboda abubuwan ma da yake ci din ga sunan iri-iri. To shi yasa aka ce idan kana cin alkhanzir, alade, to shi ma fa yakta zurul zalika, sai mutum shi ma ya koma kazanta, domin shi gaba ɗaya cutaswa ne, lahamuhu, naman shi gaba ɗaya cutaswa ne ga jiki. Kuma sannan mutum zai kamu da ɗabi'un shi, la'anna fihi kathiran min at-tiba'il khabisa, yana ɗabi'u munana. An gane ko? Wala yugaru, kuma bai da kishi. Da kuma kai ma an kana cin nama alhanzur haka zaka tashi da mummunar ɗabi'a da zama cikin ƙazanta, kuma zaka tashi mara kishi ga kanan.
Wa kasul bi tabi'ihi, kuma shi yana da kasala, don haka za ka yi man kana ta kasala. Shi yasa duk masu cin abinci nan na Turawa wanda suke sa alhanzir ɗin ciki ko da man alhanzir ɗin, za ka sun yi kowa raganci, sun yi kowa raganci. Sai ga mutum kullum shi zai kwanciya kamar ruwa, ba ya son motsa jiki. To shi kowane mutagaddi ya ta'assaru bi tilka tabai, mai cin mai kalaci da alhanzir zai samu tasirin ɗabi'un da alhanzir yake ciki kayi mutan taqilu ilaihi, kuma abin da za ta ciruwa irin waɗancan munanan abubuwan su cira su koma gare shi, shi mai cin nama. Domin ka cinye mai abin, to naman shi kuma sai tasiri ga jikinka, sai ya riƙa abin da mu lura jama'a, duk dabbar da ka ci, to jikinka zai tasirin wajen abin nan nata. Misali, ko wajen cin nama, wanda yake cin naman zabo, to za ku ga cewa bai cika yin kasala ba sosai kamar mutumin da ke cin naman kaza ta bature. An fahimta? Mai cin kaza bacan ta Hausa, za ku ga ya kazar-kazar ga jikin shi fiye da wanda ke cin kaza wadda da ƙashin da komi in ka ga dama sai ka tamne broiler. An fahimta? Ya za ka ji daɗi wajen tamnawa, ba ka wahala, amma ba a daɗewa za ka tsugunna. Yadda ka ganta kazai, ka ga halarci ita ɗan kawai ne je ya ce mun ce kaza broiler kaza kaza. A halalce, ni na yi kiwonta ba iyaka, na yi kiwonta sosai. Amma dai in kana cinta, to kai ma nan gaba ta irin ta za ka riƙa yi nan ka sani. Duk wanda ita kaɗai ya ku lura da Larabawan nan mana, ka lura Larabawa su wai ba su cin irin kajinmu, ba su cin su, da kuma hatta layer ba su cin layers, ba su ci, saboda layers suna da tauri, to su ba su cin su. Su sun yi son broiler. Broiler ɗin ma kar ta wuce sati 6, 4, 5, 6. Akwai allurai da ake masu, cikin sati 2, 3 duk sun yi gashi sun toho, sai a yanke shi. Sa za ka kaza ba ta karewa Saudiya, kullum gata ko ina gata na available. To amma wanda duk ya sare mata ita kaɗai yake ci, ya ga banza. To ba ya sannu ba, shi ma sai ya riƙa rarrahe dan mutum ya san wannan. An fahimta ko? Eh, za ka ganta ga ta nan ba tauri ba komi. Eh, to kai ma yadda ba ta da taurin, kai ma ka za kuma baka da taurin. An fahimta? Sannan duk wanda yake cin naman raƙumi shi kadai zai yi juriya, amma zai yi wauta. An fahimta? Eh, zai yi wauta, zai yi juriya, amma zai yi wauta. A gane? Naman akuya da bambanci da naman ɗan akuyan. An fahimta? Duk jinsi ɗaya ne, amma yana da amfani ƙwarai da gaske ga jiki. Sai dai shi ma idan kana cin shi za ka kamu da wasu ɗabi'u irin nasu. Farko dai ba za ka bari a cuce ka ba nan da nan, sai an matsa an tara. Da kaga abin zai cuce ka za ka tsaya. In kuma kana cin naman tunkiya ita kadai, za ka yi haƙuri, kuma ana iya zuwa cutar da kai baka ce komi ba. An fahimta? Eh, saboda haƙuri. Eh, ana gaya maku, ko da yake bari bai kamata in taɓa wannan ba, kai ba wasu sata amsa. Eh, shi ai shi ne na ce shi raƙumi za ka yi juriya, amma za ka yi wauta. Eh, za a yi wauta, ka san raƙumi wauta gare. Amma ko magani ne shi naman shi. Shi raƙumi da naman da nonon da kashin shi da fitsarin duk magani ne, musamman fitsarin da nonon shi. Yanzu duk wanda ke fama da 'yan matsaloli, in ya riƙa samun kwab 4 ko 5, kwab 4 cikakke na fresh nonon raƙumi, ana tatso shi, ka samu kwata Na fitsarin shi sai ka haɗa sai ka sha. To duk wasu cututtuka da ke cikin cikinka za ka fitar da su, kuma jikinka zai zama fresh. Sannan kuma kana sha ma kanka rigakafi na cututtuka da yawa, domin raƙumi idan ya fito, duk sanda ya fito zai ta kiwo, sai ya ci icce mai magani guda 19 aƙalla, sai ya ci su sannan yake koma gida. Dukkan suna ɗauke da magani. Shi yasa za ka ga galibi ruwan sama bai mai komi, dan ya sha kashin ruwa bai da matsala shi. Kuma sai a yi tafiya mai nisa bai gaji ba, juriya kenan. Sannan kai ta lifta mai kaya ba ka gajiya. Wanda ke fama da ciwon ƙugu ko baya ya matsa mai, to ya riƙa samun nonon raƙumi da fitsarin yana sha kafin ya ci komi. Ba ɗan kaɗan ba, mai yawa. In zai yiwu, an san tiya da ake awon abin nan da ita ko? To ka sha aƙalla ka sha rabin tiya na nonon, sai ka bi da hitsarin ko da kwalba guda ne, irin kwalban nan ta turare ƙarama. An gane? Kuma yana da wani abu ya ƙwarai da gaske, cututtuka daban-daban yake magani. Yana da wani abu, duk irin na nau'in ɗan iccen da ya ci, za ka ji nonon yana da test na irin wannan. Idan lokacin cin bedi ne ya ciwo bedi, to za ka ji nonon na ɗaci-ɗaci. An gane? Ɗaci ƙwarai kau. Don haka raƙuminmu da ke nan, idan ka ibi fitsarin shi da nono nai ka sha, ya fi ka ɗibi nonon raƙumin da ke Saudiya ka ci, saboda itacen da ke garin su ba su da shi. Namu ya fi amfani. Muna zuwa duk shekara mun je can muna shawo nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, muna zuwa mu shawo. Nan ma muna zuwa sha inda suke. An gane? Domin akwai wani littafi wanda ake ce mashi Ashifa min Albanil Ibili wa Abwaliha, aka yake Malam Musa ko? Wata rana muna Saudiya, Malam Musa ya sau shi wajen zagaye-zagayen shi, abin nan bakushe bai sau shi, wadda na gani ni ma wuf sai na ta nemo. To wannan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. In ka karanta za ka ga amfanin abubuwa masu amfani da ke akwai cikin abin nan na raƙumi, nonon raƙumi da kuma kashin shi da fitsarin shi da abin nan.
Wani can baya na cewa fitsarin ba najasa ba ne.
O a fitsarin ba najasa ba ne ba. Fitsarin raƙumi ba najasa ba ne. Ai akwai wasu ma wanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wasu irin ƙuraje tudu-tudu, wasu ma na mutuwa cikinsu, suna da cutar albaras, irin wadda ke dacewa mai dace jiki, jiki ya sun tume mai ɗin nan. Da suka zo wajen Annabi tsaya da aminci Allah, sai Annabi tsaya da aminci Allah ya ce to kar su shigo cikin mutane don wannan cutar ɗaukar ta ake. A tafi da su wajen gari tunda sun ce sun musulunta. Sai ya ɗibi raƙuma yawa wasu raƙuma, ya ɗauki wani mutum ya ce ka tai kaiwa ne ka je kai ta ba su fitsarin raƙumin da nonon suna sha, cikin ɗan lokaci za su warke, in su warke sai ku dawo cikin gari. To ya tafi da su, yana ta shayar da su nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. Dandanan suka yi ɓula-ɓula, jiki ya fes ya kyau. To da suka ga sun wartsake, sai suka kamo wannan mai kiwon nasu suka kwantar da shi suka yanke. Ɗan adam kenan. Suka kora raƙuman suka gudu. An yi masu alheri sun saka da tsiya. Sai labari ya zo ma Annabi sallam ga abin da suka yi. Sai Annabi ya ce to a samu wasu su bi su. Sai wasu 'yan kundin bala zarata suka ce za su kawo su kahin nan zuwa gobe, duk inda suka shiga sai sun kamo su. Aika suka shiga suka bi sawu, dandanan suka iske suka kamo su, su duka duk da yawansu suka kamo su suka taho da su aka su gaba Annabi sallam.
Annabi tsaya da aminci Allah ya ce to waɗannan tun da su yi wannan ta'addancin, hukuncin su a daddatsa su, su ma a yanka, a yanke kawar dama, a yanke kawar hagu, a gicce su. Amma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu illa an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. To kan wannan ne malamai suka ɗauko hukuncin da ya kamata a yi ma wani bandit, saboda suna disam abin da wa'ancan suka yi, zo su iske mutane su kore dabbobinsu kuma su kashe mutane. Don haka su hukuncin su ba a kamo su ba ne, ba a ɗauke su ga hoto a ce ga bandit an kama, a tura social media zuwa ɗan lokaci a sakai. Sai ga kasurgumin ɓarawo an kama shi, an yi hira da shi ma wani an ce ya ce da kanshi ya kashe mutum kaza, kuma lokaci sai ka gan shi yana yawo. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai waɗanda ko nan ba aka kama can baya, ko nan Malam Musa na ce mani ya ga ɗayan su nan yana ta yawon shi. Amma nan aka kama su sun yi kidnapping wata yarinya daga Kano suka kata nan, aka yi ta hidi cikin kafafen watsa labarai. Amma sai ga mutum ya je ya miƙa kuɗi an saka. To wannan bala'in jama'a ba da zai, in dai ana sai an riƙa hukunci. In ba a yi hukunci mutum zai je tafka ɓanna, yana tafka ɓanna irin wannan, yana banditry, yana robbery, kuma ka sako shi a anshi wani abu wajen iyalin shi a sako shi ya zo ya ci gaba. Ba inda za mu ci, ba inda za mu kai jama'a, sai an riƙa hukunci. Waɗannan da suka yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sa ya aka kiliyarin nasu, sai jama'a su zanna lahiya. Duk wani ɗan ta'adda ba saurara mai ake ba, kiliyarin nashi ake. In aka kiliyarin nashi sai saura su samu lahiya. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce in an yi akwai rayuwa mai daɗi, kowa zai zanna lafiya. In kau ba a yi ba kau to kaga kenan akwai akasin wannan. Abin da makaranta dai Allah ba mu ladarsa, wanda makuskure Allah gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare masu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne da kullum Allah ka yi mana, Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, ka kare mu daga yadda na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki. Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Mun gode maka yadda ka sassabta mana wannan zafi da muke ciki, muka samu lulumi. Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu ni'ima mai amfani mai albarka gare mu duka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.